Zargin takardar da wato 'yan Kwankwasiyya ke yaɗawa kenan. Za ku ji daga bakin lauya domin ku tabbatar da irin kalaman da suke faɗi a kanta.
An samu typing error ne, kuma an gyara. Don haka idan mutum ba ya ga judgment ya fito daga hannuna ba, to ya ja shi, wannan rubutun 'yan Kwankwasiya ne, ba judgment ba ne. Dan na ga Baffa Bichi iya tura ta a kafafen watsa labarai. Idan har sun yarda da ita, don Allah kar su yi appeal.
In dai sun yarda da ita, kar su yi appeal.
Kar su yi appeal. Sauran kwanan su 9 yau. Da take suke yada farfaganda, suna rudar da mutanensu, suna gaya wasu cewa sun sa su a cikin igiyar zato. To idan sun yarda da wannan takardar, dan Allah da Annabi kar su yi appeal. Gobe gobe insha Allah zan saki final judgment din. Gobe zan fitar da corrected judgment din. Idan ma har suka gaya ma cewa wannan judgment din an ci mu tara ne, an ce set aside, ai ga nan mun cire shi a cikin judgment dan baya cikin tsari, an samu typing error ne, domin an samu judgment biyu ne a ran nan, na Kano da na Bauchi. To wannan ba issue ɗin da ya kamata ya zama ba ne a Kano State. To yanzu alkalin ya duba ya gani an samu typing error, an gaya wasu waɗanda aka ba judgment ɗin su dawo da shi.
A wannan takardar da suke yaɗawa, murna za ta ƙara koma musu ciki, suna fita murna cewa gwamnan sai yana nan tare da su.
Wallahi an cire Abba. Ka gane ko? Ka fahimta? A judgment ɗin nan da suka bayar, wallahi ina gaya maka an cire Abba daga ciki.
Wadi ƙuri'un nan daman da kai kayan cewa za su tashi a tutar babu, haka ne?
Ai magana ƙuri'u ma yanzu ba ita ake yi ba. Inda a judgment ɗin nasu, idan ka diba judgment ɗin da suka yi, page 3, page 3 suka ce that it be determined that all the votes recorded for the second respondent Abba and the third respondent NNPP in the election were wasted vote, wasted vote.
Ƙuri'u ne fa gaba ɗaya sun tashi a tutar babu, duk abin da ya samu.
Zero vote kenan, zero vote kenan, wasted vote by reason of the non-qualification slash non-disqualification.
Subhanallah, subhanallah. Abin nan da kake faɗi, abin da kake
Abin da na faɗa kenan sati 2 da na wuce, na ce ƙuri'unsa za su koma zero vote, wasted vote idan aka yi judgment. Don mun yi irin waɗannan cases ɗin, kuma a haka aka yi delivering judgment. Kuma masha Allah, alhamdulillah, an yi haka a Kano yanzu. Suka ce disqualification of the second respondent as a candidate in the election of the office of the governor of Kano State held on 18 March 2023.
Subhanallah.
So sun yi magana.
Abba an tada sa'i kenan.
Judgment ɗin ya karanta page 3.
Abba an tada sa'i.
A insha Allah ina gaya ma insha
To amma ya labarin da ka bamu cewa wai allan hoton tarihinsa.
Insha Allah ga wannan zai yi albashin Disamba. Insha Allah ina sanar da duk al'ummar Kano, ma'aikata su zama rabi, da wanda aka zalunta da wanda ba a zalunta ba, ina sanar da su cewa da ikon Allah, bi izinin lahi, Disamba salary ga wannan zai yi shi.
Ya labarin kafa allon tarihin hotonsa?
A baya cikin tarihi domin ya samu wasted vote. Ga judgment nan na karanta ma.
Yanzu shi kenan ba za a kafe maka babu shi a cikin tarihin waɗanda suke gwamna kenan?
Baya ciki, baya ciki sam sam.
Irin ɗan gidan nan da ake ginawa fa in ka gama mulki?
Ba da pension domin zero vote ya samu, is not qualified to be nominated. Da haka ya zo ya takara independently. Da haka ƙuri'unsa sun koma zero vote.
Ina ɗan gidan nan da ake ginawa fa?
Ake da wasted vote, wasted vote shine zero vote.
Ɗan gidan da ake ginawa fa?
Baya cikin wannan da za a gina wannan gidan.
To amma Jamil San, wannan ba zai zama babban ƙalubale ba? Ina jin bai fi kwana 6 da rantsar da shi ba aka ce an yi wa 'yan kasuwa rusau. A matsayin sa na Abba ya rusau kenan, ba a matsayin gwamna ba?
A ba matsayin gwamna ba, domin idan gwamna ya hau yana son ya rusa, sai ya naɗa kwamiti wanda za su je su duba ya aka yi, how comes wannan ya yi mallaki wannan fili, ya aka yi, how comes ya samu approval ya gina wannan ginin. So duk sai an yi wannan process din. Idan aka yi, kwamitin da aka nada za su dawo da report nasu su kawo kwamishina. Idan suka kawo kwamishina, kwamishina zai ɗauka kai executive council a zanna a yi deliberating. Idan aka tattauna, aka yi, gwamna ya approving, za a dawo ma kwamishina takardar nan ya yi due process, ya tura wa perm sec, perm sec to director concern, director concern, har a zo iya lokacin da za a samu direban da zai ja
To yanzu waɗancan 'yan kasuwa, idan Gawuna ya zo, gwamnatin Gawuna za su kai ƙara ko ku Abba wanda ya rusu a matsayin Abba, tun da ka ce shi ba gwamna bane kamar yadda kake faɗa a matsayinka na sanin doka?
Abba ya yi rusau personal on his own, ba ya da yawan gwamnati ba. Therefore, idan ya sauka a miniti nasa aka cire masa, to ni dai ina tausaya masa dan sai ya zanna gidan yari.
A'a, ba dai na kirkira ba gidan yarin ko?
Ya zanna gidan yari.
Amma dai ba na kirkira ba ko?
Sai an kulle sa, nike gaya ma wannan zance. Ba ya sa an kulle mu ba? To mun fito su kuma wallahi za a kulle sa da ikon Allah.
Wani lauya kenan masanin shari'a inda ya hito yake magana akan cewa to tabbas idan Abba Kabir Yusuf ya sauka kan karagar mulki, to ya tabbatar da cewa sai an ɗaure shi kamar yadda yake tunanin ya ɗaura wasu. Wannan ya biyo bayan surutun da ake yi ne da kuma takardar da aka hiddo ta appeal. Wannan dai takarda dai na ɗaya daga cikin wadda aka ƙaryata ta. Tuni dai 'yan Kwankwasiyya ake zargin da cewa sun fara hito da wannan takarda, suna ƙoƙarin wato tallata ta, inda suke magana cewa akan Abba Kabir Yusuf ya sake wani appeal, wanda kuma tuni aka ce akwai ƙa'idojin da za a bi kafin a yi wani appeal, domin kuwa an tabbatar da cewa Abba baya cikin jerin wato 'yan takara da jam'iyyar NNPP ta fitar a wancan lokaci. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Abba Kabir Yusuf ake tunanin har yanzu bai yi appeal ba. To sai dai abin jira a gani shine har yanzu wato 'yan jam'iyyar NNPP na jiran su ji ta yadda za a yi wannan appeal. Tuni dai takaddama ta kama kamari, wato ta fara kamari a ciki. Tuni kuma ake ganin cewa wannan dambarwa da ke faruwa a tsakanin ɓangaren biyu, abin dai ana ganin cewa a kullum ƙara zafi yake, musamman idan aka yi duba da irin yadda wato jam'iyyar NNPP da APC ke ƙara adawa a tsakani. Wannan dai adawa da ake gani tana faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu, ana ganin cewa wutar wato ƙara tashi take ba ma mutuwa ba. Tuni dai ake ganin cewa in dai Abba Kabir Yusuf ta tabbata cewa wannan appeal da ake gani, tabbas hakan yana nufin cewa wato Abba Kabir Yusuf ya faɗi ƙasa warwas kenan, domin kuwa ana ganin cewa yin appeal ɗin zai zamto cewa akwai dambarwa da sake-sake da kuma ƙalubale a ciki. Wannan dai na ganin cewa na ɗaya daga cikin abubuwan da ake gani wato tamkar da wato ingiza mai kan turuwa. Tuni dai ake ganin cewa akwai tarin matsaloli idan aka duba da irin wato ƙalubalen da ke gaban Abba Kabir Yusuf, domin kuwa ana zargin cewa ya je ya rushe gine-gine ne musamman ma a Kano ba bisa ƙa'ida ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ake ganin cewa Abba Kabir Yusuf wato babu sa hannun gwamnati a cikin wannan yunƙuri nashi da ya yi. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa Abba wato bai cika ƙa'idojin da ya kamata ba a kan tsarin gwamnati, domin kuwa wasu na ganin cewa ya kamata kafin ya rushe kayan rikitan mutane, ya kamata a ce akwai kwamiti da ya naɗa, wato ya je ga process ɗin da aka yi amfani da shi wato wajejen wato mallakar filayen da yake zargin cewa gwamnati ta saida su ba bisa ƙa'ida ba ga 'yan kasuwa. Wannan shi yasa ake ganin cewa Abba Kabir Yusuf tun bayan da ana cikin kwanaki 3 zuwa kwanaki 6 Abba Kabir ya fara sawa a fara rushe-rushe. To amma sai dai kuma abin da ake gani a ciki, rashin ƙa'idojin da ya bi na ɗaya daga cikin abin da zai jefa shi, wato tunda wasu na ganin cewa ba yana a matakin wato gwamna bane ya gabatar da wa'innan wato dokoki ko kuma ya gabatar da wannan rushe-rushe. Shi yasa wasu ke ganin cewa Abba Kabir Yusuf akwai tarin matsaloli a gabansa. Wannan kuma na ganin cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa shi. Wasu ma na ganin cewa idan aka bi ƙa'idoji, Abba Kabir Yusuf har gidan yari ma sai ya yi. Sai dai wannan ana ganin cewa wannan dambarwa da ke faruwa a tsakanin ɓangaren biyu. Jam'iyyar NNPP dai tuni dai ta yi appeal tun ma bayan da ake ganin cewa akwai abubuwan da suka faru a farko. A farko dai wato jam'iyyar APC ita ce ta miƙa wannan shari'a, inda take mai ƙalubalantar shari'ar da aka gabatar, wato zaɓen da aka gabatar, inda take magana akan cewa wato babu sahihin zaɓe ba ne, akwai maguɗi mai tarin yawa a cikin shi. Wanda tuni bayan jam'iyyar APC ta kai wannan ƙara, aka samu wato ƙuri'a 160,000 wadda ake zargin cewa jam'iyyar NNPP ta tura ta ta bogi ce, wato ƙuri'ar sata kenan, wadda ake zargin cewa daga ɓangaren Kwankwasiyya ce ta hito. Wanda tuni wato ita kuma hukumar INEC bayan an same ta, ta tabbatar da cewa wannan ƙuri'u Kyau ne. To amma sai dai zargin da ake tabbatarwa a kansu shi ya zama na gaskiya ne. Idan aka yi duba da irin yadda wato ƙuri'ar ta taso, an duba dai an ga ƙuri'ar ba ta da stamp a jikinta, wanda ake ganin cewa wannan ƙuri'a ba halattatta ba ce. Sai dai kuma hukumar INEC ta gaza kare kanta a wannan ɓangaren, wanda hakan ne ya sa kotu ta yanke wannan hukunci, inda take mai cewa jam'iyyar APC ita ce take kan gaba tun bayan da aka zara ƙuri'a 160,000. Sai gashi kuma wato Nasiru Yusuf Gawuna ya zarce Abba Kabir da ƙuri'a 40,000 da wani abu da ɗan ɗoriya, wanda hakan ya nuna cewa yanzu Gawuna shine gwamnan jihar Kano halattacce. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Sannan muna godiya da irin wannan gudunmuwa da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a wani sabon shirin.